Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sirri na mallaka. Mun zo muku da laƙani na mallaka mujarrabi da yardar Allah. Dukkan namiji saurayi da kake da budurwa, kana son budurwar nan taka, amma kuma ita budurwar taka tana nuna ma ba ta son ka, tana nuna maka ba ta damu da kai ba, tana jajja maka aji, tana jujjuya maka baya. Idan ka kira ta a waya ba ta ɗauka, idan ka mata magana ta WhatsApp ba ta kula ka, idan ka je ƙofar gidansu ma ka aika sai ta ƙi zuwa. To kai kana son ta amma kuma ita tana nuna ma ba ta son ka. To in har kana so ka mallake budurwar nan taka, in har kana so ta so ka, in har kana so ka janyo hankalinta kanka, in har kana so ka jawo ra'ayinta izuwa gare ka, to ka yi amfani da wannan sirrin mallakar, za ka mallake budurwar taka. Za ta so ka, za ta ƙaunace ka, hankalinta da tunaninta da ra'ayinta zai dawo kanka in sha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne na mallakar budurwa mai ƙarfin gaske da yardar Allah. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye in sha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to in sha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. In sha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na mallaka. Dukkan namiji saurayi da kake da budurwa kuma ka tabbata tsakaninka da Allah kana son ta ne da aure, aurenta za ka yi, amma kuma itan sai ya zama tana jujjuya ma baya, tana jajja maka aji, tana nuna ma ba ta son ka, tana nuna maka ba ta damu da kai ba. To amma kuma kai ɗin tsakaninka da Allah kana son ta ne da aure, aurenta za ka yi, amma kuma itan tana nuna ma ba ta son ka. To in har kana so ka mallake ta saboda ta so ka, saboda ta ƙaunace ka, saboda hankalinta da tunaninta da ra'ayinta ya dawo kanka, to ka yi amfani da wannan sirrin mallakar, za ka mallake ta, za ta so ka, za ta ƙaunace ka, za ka janyo hankalinta kanka, za ka jawo ra'ayinta ya zuwa gare ka. Son ka da ƙaunarka zai shiga cikin zuciyarta in sha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne na mallaka, mujarrabin laƙani ne na mallaka. Sai dai in namiji saurayi ba ka yi wannan sirrin akan budurwarka ba, ko kuma saurayi ne kai kana soyayya da budurwarka, kana son ta, tana son ka, sai wani wanda ya fi ka kuɗi ya zo ya nuna mata yana son ta, sai ta karkata kan wancan, kai kuma take neman rabuwa da kai. To in har kana so ka dawo da hankalinta kanka, to ka yi amfani da wannan sirrin mallakar, za ka janyo hankalinta kanka bi iznillahi ta'ala. Wannan mujarrabin sirri ne, mujarrabin laƙani ne, sai dai in namiji saurayi ba ka yi shi akan budurwarka ba in sha Allahu ta'ala. To shi wannan sirrin yanda ake yin sa shine idan namiji saurayi kana so za ka yi wannan sirrin domin ka mallake budurwarka, to da farko za ka samu farar takarda, za ka samu tawada. Idan ka samu sai ka tafi jeji. Idan ka je jejin nan sai ka ciro icen lalle. Idan ka ciro itacen lallen nan sai ka zo ka feƙe shi sai ya zama alƙalami. Kamar yadda ka ga an yi wannan rubutun, to kai ma haka za ka yi shi a jikin farar takarda. To bayan ka yi, za ka ga an buɗe abubuwa guda biyu. To za ka saka sunanka a sama, za ka saka sunan budurwar taka a ƙasa. Kai sunanka a sama, sunan budurwar taka a ƙasa. To bayan ka saka sai ka naɗe wannan takardar sai ta zama laya. Idan ta zama layan nan, To za ka ajiye ta. Shi wannan sirrin ana yin sa ne dukkan bayan sallan farilla, dukkan bayan sallan farilla. Da asuba za a yi, da azahar za a yi, da la'asar za a yi, da magariba za a yi, da isha za a yi. To idan ka zo da an yi assalatu sai ka tafi masallaci, da an kira azahar sai ka tafi masallaci, da an kira la'asar sai ka tafi masallaci, da an kira magariba sai ka tafi masallaci, da an kira isha sai ka tafi masallaci. Da an yi assalatu sai ka tafi masallaci, sai ka zo a yi sallah da kai cikin jam'i. Idan an yi sallah da kai cikin jam'in nan, to bayan an idar da sallah sai ka yi istighfari 100, la ilaha illallah 100, salatin annabi 100. To sai ka ɗauko wannan layin da kai sai ka ɗaura ta a saman carbinka. Bayan ka ɗaura ta a saman carbinka sai ka ɗaga hannayenka sama sai ka faɗi "Ya Rabbi, ya Rabbi" sau uku. Bayan ka faɗa sai ka ƙudurta niyya, sai ka faɗi "Ya Rabbi Allah, zan yi wuridin ya muntaƙimu da niyyar budurwata wance, Allah ka mallaka min ita, Allah ka janyo min hankalinta kaina, Allah ka jawo min ra'ayinta zuwa gare ni, Allah ka jefa sona da ƙaunata cikin zuciyarta, Allah ka lulluɓe zuciyarta da sona da ƙaunata, Allah ka sa ta sona, Allah ka sa ta so ni. To sai ka yi wuridin 1111 da asuba, da azahar ma haka, da la'asar ma haka, da magariba ma haka, da isha ma haka. To haka za ka yi shi kullum haka tsawon kwana 7. A rana ta takwas za ka samo zabi manya guda huɗu, sai ka zo sai ka yanka, sai ka gasa, sai ka rabar wa almajirai sadakar wannan naman. Ita kuma wannan layar sai ka je jikin randa da ƙasa ka tona rami sai ka binne ta. Kuma ana yin sa ne kullum haka amma ba a fashi. Da ka yi wannan sirrin akan budurwarka sai dai maganar aure da yadda.